Ƙungiyar Mata Manoma ta Najeriya WOFAN ta sake raba ƙarin tallafin kuɗi har naira miliyan 25,200,000 ga ƙungiyoyin mata guda 12 da suka nuna ƙwazo matsayin lada kan kyakkyawan tsarin adana kuɗi, bunƙasa sana'o'i da kuma jajircewarsu wajen ci gaban tattalin arzikin al'umma. Naira miliyan 2,100,000 kowace ƙungiya ta samu a yayin sabon tallafin da aka bayar a yayin wani horon bunƙasa sana'o'i da aka shirya ga jami'an bunƙasa harkokin noma da masu horaswa na WOFAN daga yankunan arewa maso yamma da arewa maso gabashin Najeriya da ke ƙarƙashin ayyukan ƙungiyar a jihar Kano. An gudanar da horon a ranar Asabar ɗin da ta gabata, wanda ya mai da hankali kan gabatar da harkokin kasuwanci ga masu zuba jari, tara kuɗi ga jama'a wato crowdfunding, tallata kayayyaki, sarrafa kuɗi, rubuta bayanan shiga da fitar kuɗaɗe, dabarun siyar da kaya da kuma tsara kasuwanci. An shirya horon ne domin baiwa mata 'yan kasuwa ƙwarewar da za ta taimaka musu wajen dogaro da kai don su koma gudanar da sana'o'i masu ɗorewa tare da shiga tsarin hada-hadar kuɗi na hukuma. Da take jawabi a wajen taron, shugabar WOFAN ta ƙasa da ƙasa Hajiya Dr. Salamatu Garba, ambasadar zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce tsarin tallafin ya ƙunshi haɗa jari da ƙwarewa, tanadin kuɗi da kuma riƙon amana domin samar da sana'o'i masu ɗorewa a matakin ƙasa. Ta ƙara da cewa ƙungiyoyin sun taɓa samun tallafin kusan naira miliyan 1,500,000 inda suka rungumi ƙananan sana'o'i kamar siyar da abinci da aikin gona. Wanda yanzu haka suna da jarin da ke tsakanin naira miliyan 4 zuwa miliyan 5 idan aka haɗa ajiyarsu, tallafin da suka samu a baya da kuma sabon tallafin.
Muka duba ƙungiyoyi 12 na farko da suka yi fice wajen ajiya da bin dokokin yadda muka ɗora su a kan hanya. To su muka zo muka karrama yau. Kuma ɗaya daga ciki shine mun sake ba su tallafi. Duk kuɗaɗen nan da muke badawa babu bashi kuɗi, babu bashi a ciki balle a ce ruwa, kyauta aka ba su.
Ta kuma ce manufar shirin shine ƙarfafa gwiwar masu cin gajiyar tallafin tare da samar da 'yan kasuwa masu nasara waɗanda daga baya za su iya zama masu ba da shawarwari ga sauran mata da ke shigowa harkokin kasuwanci. Da yake nasa jawabin, manajan bunƙasa harkokin kasuwanci da tsare-tsare Mr. Taiwo Olawale, wanda kuma shine bawa mahalarta taron bita kan yadda ake gabatar da kasuwanci, hulɗa da masu zuba jari da fahimtar harkokin kasuwanci da tsara shi, ya ce manufar horon shine sauya tunanin waɗanda suka ci gajiyar shirin daga tsarin tallafin kuɗi zuwa tsarin rance. A cewar Olawale, idan za su iya sarrafa tallafin da suka samu yanzu yadda ya kamata, hakan na nufin za su iya samun ƙwarewar da za ta ba su damar karɓar rance da kuma mayar da shi ga hukumar ba da rancen. Sai ya yi gargaɗin cewa bayar da rance ba tare da fara baiwa 'yan kasuwa bitar ƙwarewar sarrafa kuɗi ba na iya kawo cikas ga ɗorewar sana'o'insu. A nasa ɓangaren, jami'in kula da tantance ayyuka na WOFAN, Injiniya Sadiq Zakariya, ya koya wa mahalarta taron dabarun harkokin kasuwanci, siyar da kaya, kula da kwastomomi da tabbatar da amincinsu, har ma da sa ido kan ɗorewar sana'o'i da kuma tsara kasuwanci. Har ma ya jaddada muhimmancin fahimtar kwastomomi, bibiyar yadda sana'ar ke tafiya da kuma samar da tsare-tsare waɗanda za su taimaka wa 'yan kasuwa wajen yanke shawarar kasuwanci mai kyau. Shi ma manajan kuɗi na shirin WOFAN Icon 2, Abdulrashid Abdulaziz, ya horas da mahalarta taron kan dabarun lissafin kuɗi da adana bayanan shiga da fitar kuɗaɗe, inda ya jaddada muhimmancin samun ingantattun bayanan kuɗi wajen gudanar da sana'a da bunƙasa ta. A ƙarshe, wakilan ƙungiyoyin da suka amfana sun yaba wa WOFAN bisa haɗa wannan horo da ba su tallafin kuɗi. Na masu cewa tsarin ya ƙarfafa al'adarsu ta yin tanadi tare da samar da sabbin damarmaki ga mata, musamman matasa da waɗanda ke cikin yanayi na ƙarancin dama.
Alhamdulillah, a baya ma mun samu kwatankwacin haka, duk da dai bai kai haka ba. So wancan a baya da muka samu shi ma mun ƙara karkasa shi, an ƙara kowace memba jari akan abin da take yi a baya. Wanda wancan da bai kai yawan haka ba ma ya haɓaka sana'o'in members ɗin nan gaba ɗaya. Saboda daga cikin masu ƙananan sana'o'i an samu waɗanda sun mallaki injin gashin stone, wanda kowa ya san duk ɗinkuna na mata yanzu a cikin kaso 100 na ɗinkunan mata za ka samu kashi 80 ko 90 sai da stone a jiki.
Ni extension worker ina da ƙungiyoyi guda uku da suke ƙarƙashina, da Tashan Duku da Herwa Gana da Nasarawo, kuma su ma suna ɗaya daga cikin waɗanda Hajiya Mama ta ba su tallafin naira miliyan 2,100,000. Saboda haka gaskiya ina farin ciki saboda su ma sun fito, mata masu ƙananan sana'o'inmu sun fito daga ɗaya daga cikin jajirtattu Na jihar Gombe, wanda har mama ta ba su tallafi na ₦2,100,000. Gaskiya muna godiya.
Allah mai kowa mai komai, muna tawassali da sunayen tsarkaka, Allah saka mama da alkhairi.
Wannan wani kamar zaburar da ke da wajen ci gaba da aiki?
A aiki yanzu tukuru sosai da sosai insha Allah. Ina kira ga 'yan baya su ma su riƙe amana da adalci wa mutane, su jajirce.
Wannan shiri ya kasance wani ɓangare na ƙoƙarin WOFAN na zurfafa hada-hadar kuɗi tsakanin mata a matakin ƙasa ta hanyar haɗa tallafi, tanadi, bunƙasa ƙwarewa, riƙon amana da samar da damar amfani da hanyoyin kuɗi. Ta hanyar tallafin tsarin da ake jujjuya shi bisa ƙwazo da sakamako, WOFAN na ƙoƙarin mayar da tallafin kuɗi na ɗan lokaci zuwa bunƙasar sana'o'i masu ɗorewa domin bawa mata damar gina ƙaƙƙarfan kasuwanci tare da samun damar shiga tsarin hukumomi waɗanda ke hada-hadar kuɗi a hukumance kuma sannu a hankali. Daga GTR Hausa, Bashir Ahmad Gasau.